Ai ya kamata yanzu a ce a Najeriya mun fi ƙarfin wuta. Hatta akwai ƙasashe na Afirka waɗanda matalautan ƙasashe ne, mun fi su nesa ba sun wuce wannan. Maganan wuta kullum ba wuta, ba wuta, sai dai janareto, hayaƙi, man fetur a saya ya gurɓata yanayi, ya gurɓata abun nan, ga cika kunne, ga komai, duk rashin shugabanci ne. Wallahi akwai ƙasashen da ba su kai mu ba, da kai shekara shekaru ba ga an ɗauke wuta, amma mu babu. In an ware kuɗin wutan ma wasu za su sace. In kuka zo za ku inkari, wasu ce muku ba inkari. Ko ba haka ba ne? A saci kuɗin ku hana ku magana, a dake ku hana ku kuka. To amma ni kawai lokacin na fi jin haushin su waɗannan masu hana inkarin fa. Domin ka hana inkari fa, ka ce ka yarda da faɗa abin da ka ce a ci gaba kenan fa. Allah ya sauwaka. Muna magana kan sana'ar malamai ne. Kafin nan, insha Allah gobe Asabar da ƙarfe 9 daidai a agogon Najeriya, na dare dai, ƙarfe 9 daidai na dare agogon Najeriya, za mu koma shirinmu na Ƙibla na Isha FM. Isha ne ko Ƙibla? Ƙibla FM. Ƙibla FM ta Mustapha Ado. Kun san mun daɗe ba mu yi program ba sakamakon hutun da muka yi. To amma cikin sati ne mun yi program wajen guda biyar. To insha Allah gobe Asabar a Ƙibla FM ta Mr. Fuad insha Allah za mu yi damu da program ɗin. Sunan topic ɗin shine yin jama'u wa malamai rashin adalci ne. A ɗauki kowane malami bai da kirki, a ɗauki kowane malami ɗan kwaram ne, kamar yadda kwanan nan malamai gaba gaba ɗaya ke surfansu ba biduni tamyiz, ba a rarrabewa. To wannan akwai zalunci a ciki. Wala akwai malamai na Allah, wallahi akwai, duk yadda duniya ta lalace akwai malamai na Allah, ba zama ɗaya ba. To a babi na adalci a riƙa bambancewa. Yawa, a riƙa ce yan ƙungiya kaza ko ɗariƙa kaza ko malami kaza. Amma in kai jama'u fa, in fa ka taɓa malami na Allah ɗaya fa, Allah ba zai barka ba, don ka shiga haƙƙinsa. To wannan shine topic ɗin da mu tattauna, mu ba da daman tambayoyi insha Allah. Sai a same mu a shafi ɗin. Na'am, maganan da muke cewa wajibi ne malami, kowane malami in dai na Allah ne, ya nemi sana'a. Noma ne za ka yi, kiyo ne, kasuwanci ne, kamar shi Ɗan Fodiyo, Almujaddid, reformer namu. Manomi ne, mai kiyo ne, bai dogara ga abin da azzaluman shi in sun bashi ma baya ma karɓa. Wannan jama'a ba a son ka bayyana wata barna da wani yake yi, sai dai in ya zalunce ka. To talakawan ƙasar nan, musamman matasa, suna ganin cewa malamai sun zalunce su, sun ƙi kai kukansu wajen shugabanni, sun ƙi kai kukansu halin da ƙasa take ciki, nasu suke kaiwa da na iyalansu. Sakamakon haka suka su fusata, sai suna jama'u wa dukkan malaman, suna attacking, suna zagi, suna ashar. Ku shiga social media ku gani. Ku yi hatara, ku riƙa rarrabewa. Akwai na Allah, Allah ka samu cikin su, Allah ka samu cikin na Allah. Yawwa, saboda hakan nan waɗannan masu ƙoƙarin kare waɗannan azzalumai ba su da sana'a, mun san su, ba su da sana'a. In masallaci suke ginawa da taimako ne, In makaranta ne, da taimako ne. In za su yi tafiya, taimako ne. In umura ne, kai su aka yi. Duk mun sani. Wallahi tallahi duk mun sani. Malami 100 zai tafi umara a Najeriya, billahi allazi la da wuya ka samu 50 da kuɗin su suka biya. Wani ya ce ko 10 ma. Da kuɗin wa suke tafiya? Kuɗin gwamnati ne, kuɗin al'umma ne, shi ake ba su. Kai haji, in malamai 500,000 sun tafi haji, in dai malamai ne, billahi allazi la ba za samu 100 waɗanda da kuɗin suka biya ba haji. 50 ma ko? A to baka jin wani yake cewa bana gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta kai malamai sama da 150? Ko ba gani ba ne? Kuma ya ce majoritin su ahlus sunna ne. To kaga wannan ai abun kunya ne, ko ba abun kunya ba ne? Allah sauka. Har ya ja musu ja ja tsakaninsu da yan ɗariƙu. Yan ɗariƙu suka ce to wato he gwamnati da yan abun nan kawai take abun nan, su ne kawai ta sa su majority, mu aka ba mu yan kaɗan, aka ba su wai aka ba su kujeru kaɗan. Allah sauwaka. Kuma ma ni aikin hajji nan sau ɗaya ne fa farilla, ba fa a shekara ba, a rayuwa, ba a shekara ba, a rayuwa sau ɗaya ne. Bayan wannan duk zaka isa voluntary, nafila ne. Amma malami ya ƙwallafa ma kansa duk shekara wasu ya ji aikin hajji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da aka saka ni memba na hukumar alhazai, akwai malamin da ya zo gidana har kuka yake, ba ba shi kujera ba. Wala tausayinsa ya kama ni, wallahi ni na saya masa kujerar da kuɗi na, shi ya sani, wallahi ni na saya masa. Ya riki kiyama ne, ya ma faɗa da bakinsa, wallahi ni na saya masa. Kuka circir da hawaye. To bayan shi ma na san wani malamin, na san shi shi ma, na san shi shi ma. Ya za ka yi ka kallafa ma kanka abin da Allah bai kallafa maka ba? Ka ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Manzo Allah rayuwarsa gaba ki ɗaya haji sau ɗaya yi ta, sau ɗaya tage aikin haji, sau ɗaya, sau ɗaya. Har ma lokacin da manzo Allah ke bayani akan wajibcin aikin haji, sai wani sahabi yake cewa ya Rasulullah, kowane shekara ne? Manzo Allah ce a'a, ku daina irin wannan tambayoyi, ku daina irin wannan tambayoyi. In fa kuna tambaya za a wajabta muku, kuma a wajabta muku ba za ku iya ba. A ce kowane shekara ka je aikin haji, ka nemi kuɗin guzuri, balle yanzu zamanin jirgi ɗin ga irin cutar ma'alazai da ake yi, abin da bai wuce miliyan 3 ba, miliyan 2, an mai da shi miliyan 8. Ga wata ƙungiya nan ta fito tana kalubalantar na hako abin da ya faru a Saudi Arabia a tanti, ku saurara ku ji mai yiwa su kai su kotu ma. Ai ni ma na yi wannan magana a nan kafin su yi, ko ban yi ba? Ba su nan. To ga Jaiz Bank 4 miliyan suka kai, amma a gwamnatin miliyan 8, wannan wani sata ne. Hau. A ibada ma sai an yi sata, in banda ɗan Najeriya, a ibada rukunin musulunci sai an yi sata. To nan a nan Bauchi ma ko da aka tara kuɗin hadaya ya sace cikin malamai. Billahi alladhi la ilaha illa Allah shine shaida. A shekarar da nake wannan memba na hukumar alhazai din zamanin gwamna Isa Yuguda, a lokacin ni ne aka naɗa ni chairman na hadaya a Makka. Wallahi sai da aka kawo malami red handed ya cinye kuɗin hadaya na wata mata, ita ta kawo mana shi gaban mu. Kuma malami ne a nan Bauchi. Ah, to ko kuna mamakin waɗannan abubuwa ne? Masallaci bai mutum zai zo ya saci Qur'ani ya je ya sayar, fankan masallaci ya je ya sayar. Shekaran jiya nan wayan mu ta wuta ta lantarki ta nan da ta yi wayar din masallacin nan da na janareto, wani ya zo yanke ya je sai da ita. Wani masallaci ma duka suka cire. Kuma yayan mu ne wanda musulmi, wasu musu suke wannan kayan Allah ma sata ake. Wadda a Makka tsuntuwa ma haramun ne ka ɗauka, sai dai inda ka yi cikiya kuma ka biya ma kanka aiki. Duk shekara ya kai cikiya sai ka samu mai shi. Sai sa kawai zaman ka lafiya an ga tsuntuwa maka kar ka ɗauka, ka wuce kawai. Amma kana ɗauka to ka jawo kanka aiki, ka jawo kanka aiki. Tsuntuwa fa. To amma wa man yurid fi bi ilhadin fa nazuku min azabina.
To me kace? Ai abubuwan ba kyau. Abubuwan ba kyau. Malamai suna laifuffuka da sunan malanta. Yawwa. Allah ya tsare mu. Na'am. To sai dan bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah kuma ya biya da gidan aljanna.
Amin.
Ni kiran da nake so na yi wa matasan malamai masu tasowa.
Matasan malamai masu tasowa.
Sakamakon irin abin da yake faruwa da malaman yanzu.
Sakamakon abin da ke faruwa da malamai a yanzu.
To gaskiya su yana da kyau su shiga taitayin su.
Yana da kyau su shiga taitayin su, gaskiya ne.
Na farko su kama sana'a.
Su kama sana'a.
Masu noma su shiga.
Masu shiga noma shiga noma.
Wanda kiwo zai
Wanda kiwo da wanda zai buɗe shago, wanda zai buɗe shagon walda ya je ya kama. A ga malam kaya baki kirin da bakin gogul yana walda, shi bai masa alheri, ko a gan shi gidan yan siyasa ana zagin sa, ana zagin musulunci. Wala gara ka je ka sa bakin gogul dan ya kare mai idan kana walda, ya maka alheri ka je gidan waɗannan azzaluman. Kai, kun san magabatan mu na da jarhu ne, tajrihi ne a ga malami kawai yana zuwa gidan gwamnati, ba sa yarda da shi. Ba su ma san me ba shiga gidan gwamnati kawai, su ba sa yarda da shi. A ga yau da kullun kana kai da kawai gidan gwamnati, wala ba sa yarda da shi. Alamacin ba malamin kirki ba ne, don malamin kirki suka nisanci zuwa gidan gwamnati kullum. Yawa ta amma ina.
Kuma abu na biyu.
Abu na biyu.
Wallahi da za su dogara da Allah hakikanin dogaro ga
Da za su dogara ga Allah ai ba su ba ma, kowa ma da zai dogara ga Allah hakikanin dogara, kamar da manzo Allah ya faɗa, da Allah ya ciyar da mu kamar yadda yake cin da kuciya ko tsuntsu, ya tashi khimasa cikinsa ba komai, ya dawo kuma ya ƙoshi. Na'am.
Da haka mutuwan zuciya ne.
Mutuwan zuciya ne ke sa musu.
Suke ga kamar idan ba sun je wannan aikin hajjin.
Aikin hajjin ba.
An ba su wannan Da ake ba su.
An ba su wannan kuɗin ba. Da ake ba su ba.
Kamar ba zai yi su yi rayuwa ba.
Kamar ba dai musu rayu, gaskiya ne. Ka san idan ka je aikin haji akwai estacot, akwai BTA da ake baka, akwai allowance ɗinka na kullum. To wannan dalolin aka haɗa wa mutum, za ga ya samu dala 20,000, dala 15,000. To in ya zo wani zai wata da watanni yana ci. To sai yasa in shekara ta zo in bai samu, sai ka kama ba zai taɓa rayuwa ba, kuma rayuwa ta rikice masa. To kaga ai wannan illa ce babba. Na'am.
Abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine musamman ɗaliban nan majalisa.
Ɗaliban nan majalisin.
Wanda suke ganin cewa kamar su ma za su dinga ci ma zaune.
Kamar su ma su dinga ci ma zaune.
Ba 'yan wajen ci.
Nan ba gurin ci ma zaune ba ne, gaskiya ne, malam.
Dalili.
Dalili.
Farkon fara zama na alaran manka.
Farkon fara zaman alaram.
Kuma yadda na da babban gari ne, ni ma mu dinga aunaka aunaka.
Sai ka ga abun ba haka ba ne ba ko? Murka yawo da kai na cewa ga alaran mana, ga alaran mana. Kamar yadda waɗansu fito wajen wa'azi, sai aka je wajen wani malami, sai aka gabatar da wani alaran mana na izala na ƙasa, sai aka ce ranka daɗe, ga shugaban alarammomi na ƙasa. Da ya kalle shi ce, to waye an mara shi, waye naɗa shi, wanda za a kama zara idanu kuma. Wato kai dama ka zo da babban riga ne ka zama alaran mana, ni riƙa yawo ina nuna ka ana baka ko? To ba haka ba ne, ka yi kuskuren fahimta. Yanzu ka dawo hanya. Na
Babban abin da ya sa na shiga taitayi na.
Abin da ya sa ka shiga taitayinka.
Wata rana malam ka ce mun zo zan raka ka Kano.
Na ce ka zo ka raka ni Kano, ni na manta.
Kano tare.
Muka je Kano.
Saro magani.
Dan saro magani.
Da na je.
Da na je.
Na ga yadda ka je nan shagon. Ka je nan shagon. Ana babba su list ɗin magunguna.
Magunguna da za su
In ba ka manta ba. Kusan da ni da kai ne sai wani wanda ya raka mu uku muka tafi.
Eh, wannan dan garin mu ne, wannan dan garin.
Lokacin Mercedes Jeep ɗin kan nan.
Eh eh.
Na ga yadda malam ka wahala a kasuwan Kano.
Tun safe har yamma.
Tun safe malam har yamma. Ƙarshe malam na ga irin da kake so ka huta ma, wallahi abin da ya daɗa ban mamaki, na ga ɗan kujera ne malam a ƙofar shago haka, ka ɗan kishin gida, amma a gama haɗa mana kaya.
To ai neman halal ne.
Yawwa. Sai na ce okay.
Okay, ashe haka ne. To ka gode ba Allah ba da baka yi kwana ba, tunda abin da ka zo nema baka samu ba. Mutane nawa ne wanda sun zo nan, wasu ma shubu alaramma ne sun bar nan din, saboda abin suka zo na ban samu ba. Ko abun misali ne, inda da ma ambaci suna ya ambata nan. Ka gane shubu alaramma ina ake yanzu? An tafi. Da an zo a ci banza, banza bata samu ba, sai a tashi a je gida. To an tafi, sai an tafi. Dole An tafi. An tafi. An zo a ci banza. Allah sauwaka, banza bata samu ba. To sai a tashi a tafi gida. To an tafi shikenan kuma aje. Wallahi da yawa akwai sun zo ne akan sun zo su ci bulus ne. To ni ban ci bulus ba, ku ci? Ni ba bulus nake ci ba, gumi na nake ci. Ta Babarbare wai ya sayi alale a matsayin, ya sayi, an bashi soda a matsayin alale. Kun san soda? Wani irin sabulun wanka ne yana kama da alale, da gwangwani ake yin sada. Ya je yana ci, aka ce ci dan bane, ya ce kuɗi na yana ci, kuɗi na yana ci. Ga babu daɗi amma dai sai ya ci kuɗinsa. Allah ya zo ƙarisa.
Haka malam, daga bayan mun dawo na riƙe sana'a hannu bibbiyu.
Eh, kun Yawwa.
A daidai lokacin da na riƙe sana'ar ma na samu ƙalubalen da na bi na mutane da ban cimma nasara ba.
Allah.
Sai kaga mutane in ma su ina tallan yadi a Wunti.
Kana tallan yadi a Wunti.
Sai suka ce mun, kana alaran
Kana alaran man wane, kana tawo da yadi a hannu. To kaji.
Amma da ƙarshe da mutum ya jure.
Ya jure.
Yanzu wannan waɗanda suke magana sai dai kai ma ka taimake su.
Ah, to gashi yanzu ya yi gidansa, ya yi motansa, su suna nan yanzu ko keke babu. A to yana da sana'arsa, bai zauna sai an bashi ba, zuciyarsa bata mutu ba. Duk wanda ya tashi Allah da ya taimake shi. Ta ma waɗansu babu. Awa kamar da cikin ayyuhan nasu gama garin mutane akwai 'yan mutuwan zuciya, 'yan cima zaune, akwai su ma a malamai da yawa. An fi samun su ma da yawa a malamai. Yawa, inda malamanmu na da ya ce da mu ci da makaranta, yanzu kuma za su ci da kwaron. Su da waɗancan ba sa kwaron, amma dai a ɗan maka ɗan rubutun sha, a ɗan yi kulumboto a baka, ka ɗan kawo kaza, ka ɗan kawo rago, ka ɗan suna a basu, taron aure a basu, fiddawa a basu, shi suke ci. To na yanzu su da kwaram suke ci da raraka. Kowane zamani da ɓarnarsa. Eh, na'am, a gurguje malam, time.
A karon kallon Allah ya saka da.
Amin, amin.
A nan masallacin mafi yawanci abin da yake ɗaliban ya kamata su fahimta, makaranta ce kuma masallaci ne.
Makaranta ne ko masallaci ne?
Yawwa, duk wanda ya ɗauke ta haka zai fahimci abubuwa sosai.
Wanda ya ɗauke ta ka zai banci abubuwa da yawa.
Na fahimci haka ta wasu abubuwa da yawa.
Eh, kaman yaya abubuwa da yawa?
Na farko, duk lokacin da aka ce mutum ya zo da aka zo da wata sabuwar matsala wanda ya zamo ilimi ce ake so a fayyace ta.
Duk wata sabuwar matsala ta zo da ilimi ne ake so a fayyace.
Sai an fayyace ta kafin a yi gaba.
Sai an fayyace ta kafin a yi gaba.
Yawwa, to bayan wannan kuma, duk lokacin da aka ce ga wata matsala ta taso,
Ga duk lokacin da aka ce ga wata matsala ta taso, Ba a tsallaka ta.
ba a tsallake ta. Sai an haska jama'a.
Sai an haska jama'a. To ai ka san wani lokacin ni nakan yi magana ne a dunkule wani lokacin, saboda ko rashin lokacin da dan faɗaɗa ko wani yanayi. To wannan ne masoya zuciya da jahilai sun shiga su dinga bundun-bundun. Idan lokacin da zo na expanding abin kuma na bayyana shi, sai su ji kunya. Ko ba haka ba ne? Yanzu maganar da na yi nake cewa eh, za mu zuga a yaƙi azzaluman shugabannin, magana ce a dunkule. Yaƙin da na ce za a yi wani iri ne? Na bayyana? Na bayyana irin nau'insa? Yaƙi kala nawa ne? Akwai littafin da na wallafa, na rubuta shi a lokacin da nake masters ɗina a Jos. Yana nan akan jihadi ne, yaƙi. Wala kusan duk kalan yaƙi na duniya sai da na bayyana shi, da na zamani, da na can, da dalilin yin yaƙi, da yaƙi wanda ke wajibi, da wanda wajibi ba, da yaƙi na shugabanni, da yaƙi na ɗaiɗaiku, duk sai da na bayyana. Duk Allah ya sa ya fito. To kaga idan mutum ya faɗi magana a dunkule, wajibi a kanka ka nemi tafsili a gurinsa. Shi wanda ya magana ai ya san me yake nufi. In ya bayyana maka, kaga ka samu hujja, ka samu dalilin. In kaga akwai abin in kalubalantansa, ka kalubalance shi. Amma kawai ka je ka fassara maganarsa yadda ka ga dama, ka kuma ci masa mutunci, ba za ka gama lafiya ba. Wala sai ka walakanta. Ai yana cikin ma mu'jiza ta manzon Allah da aka bashi jawami'ul kalami, da ya faɗi kalma guda ko dai magana guda ta ƙunshi ma'anoni da yawa. In ka je ka fassara ta kan ma'ana guda, la'alla ma ba shi yake nufi ba. Kai, yana cikin fasaha ma na Larabawa shine amfani da kalmomi waɗanda suke ɗauke da ma'anoni da yawa a lokaci guda. Ta masu waɗannan jahilan ba su gane ba. Daga an yi magana dunkule su ta bata wani fassara da ba haka ma ake nufi ba. Kuma su girman kai da takabburanci ba zai bar su su tuntuɓi wanda ya maganar ba.
Yanzu kan maganar cewa za a yaƙi azzaluman shugabanni, wannan magana magana ce ta gaskiya. Dukkan annabawan Allah sai da suka yaƙi azzaluman shugabanni. Dan Fodiyo su ya yaƙa, manzo Allah su ya yaƙa, Muhammad bin Abdul Wahhab shi ya yaƙa. Kai, duk ƴan gwagwarmayan duniya wa suke yaƙa? Dan su ne fitina ma al'umma. Kuma duk wani annabin Allah da su yayi faɗa, su ne akabira mujrimiha. Waja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al shayadin al-insi wal jin, kuma su ne waɗannan. To sai ka zo kace wai kana inkarin wannan kalma ma da aka faɗa. To me abin inkari a ciki? Kai ba za ka yaƙe shi a zalimai shugabanni, kai ka da zalunci, kai ga hankali logically kai ka yadda kai gabar yaƙan azzaluman shugabanni. Wallahi dukkan malamai wadda muka yi zamani da su da abin da kawai abin da suke faɗa sharaɗi ɗaya ne: in za a yaƙi azzalumin shugaba wajen kau da shi, kada ya zanto wata fitina ta taso wadda wannan fitinan tafi ƙarfin fitinan shi wannan shugaban. Idan wajen yaƙansa fitina za ta tashi a ta zuda jini ana rasa rayuka, to a bar shi da zaluncinsa, a yi haƙuri har Allah ɗauki ransa, shi ya fi. Wala su Bin Baz haka suka faɗa, su Usaimin aka faɗa. Amma waɗannan jahilan ko sun karanta, son zuciya ya hana su ɗabbaka, ko kuma jahilai ne ba su karanta ba kwata-kwata. Albani ma haka ya faɗa, duk haka suka faɗa. Da Ibn Taymiyyah ma haka ya faɗa. Yace ana yaƙan azzalumin shugaba, in ka ga ba a yaƙe shi ba, sai dai jin tsoron wata fitinan da za ta taso ta fi tasa. Domin daga cikin sharaɗi ma na inkarin munkar, ya zanto munkarin da za ka kawar girmansa ya fi na wadda ake tsammani zai taso. Idan kuma wajen kawar da munkar ɗin nan wani munkarin zai taso ya fi wannan, to ka bar wannan munkarin, ka bar shi haka. Domin shi duk musulunci kullum yana neman mafita ne, sauƙi ma al'umma, ba fitina ba. To sai wani ya zo ya ce za mu zuga a yaƙi azzaluman shugabanni, sai ka zo kana zagin sa, sai ka ce to me Allah ya ce? Ya ayyuhan nabiyyu, inda yake cewa wa harridul mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital. Me ya kai manzo Allah ka ce ka zuga mutane su yi yaƙi, shine harrid, tahridi, zugawa. Yace ka zuga musulmai su yi yaƙi. In za su yi yaƙi nan, ai ko ba a gaya maka ba, ka san su a da yaƙa. Kawai ce aka ka zuga mutane su yi yaƙi. Kaga wannan magana ce a dunkule, ko ba a fassara maka ba, in kana da ilimi ka san su aka ce a yaƙa, azzalumai. Don ba da a ce a yaƙi mutumin kirki. Idan musulunci ce a yaƙi mutumin kirki, kaga ya warware kansa kenan, ko ba haka ba ne? Akwai wani bayanin hali ne yake sai sa malaman usulu da suka zo cikin wajen istisna'at, takasisat, sai suka kawo akwai ahwal a ciki. Akwai ahwal, hali yakan yi takasisi, hali yakan yi istisna'i, hali kawai yanayi, situation, atmosphere. Kamar su wani dubar sani ba. Saboda hakan nan yaƙan azzalumin shugabanci ma wajibi ne, wallahi wajibi ne. Haka Sheikh Malam Dawudi ya faɗa, yaƙan su wajibi ne in dai da iko. In babu iko ne, to nan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Na sha faɗa nake cewa wallahi inda ina da ƙarfi sai na yaƙi waɗannan azzaluman. Ta ma da ban da ƙarfi ba, na yi haƙuri. Ban taɓa zuwa zuga kuma a yaƙe su ɗin ba, amma akwai halin a zuga ɗin za a iya, wallahi dan zuga. To amma da muguwar rawa ko makin tashi, in na zuga kuma yanzu ba za ku iya ba, ni ba zan iya ba, ba ni da soja, ba ni da ɗan sanda, ba ni da wani makami. Me ya kamata na yi? In yi hijira, na yi haƙuri. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah a Makka da ba zai iya yaƙan mushrikan Makka ba, me yayi? Hijira. Annabi Ibrahim da ba zai iya yaƙan mutanensa ba, har da babansa, me yayi? Hijira. Annabi Musa lokacin da ba zai iya yaƙan Fir'auna ba, me yayi? Hijira. Har Fir'auna ya bi shi. In ka karanta tarihin annaba duk haka yake. Mu hanyar su muke bi, muna bisa ilimi ne, ba jahilci ba zafin kai ba ne. Wala duk abin da ka ga na aikata, in ka bi ni akwai ina da salaf akan wannan abu. Ni bana abu da ka. Ba kuma sai na yi abu nake neman hujja ba, kafin na yi abu nake neman hujja. Domin malamai suka ce kar ka yadda sai ka aikata abu tukuna ka nemo hujjan wannan aiki. A'a, to son zuciya zai shiga. Da haka ne sai ka nemi hujjan wannan abun kafin ka aikata. Yanzu wasu malamai abin da suke kenan.
Allah ya sauwaka. Malam Karisa? Eh, ba komai, dama mun ce da mu dan jinkirta, na dan makara ai, ku yi haƙuri ta.
Akramakallahu, na biyu kuma shine dangane da 'yan uwanmu ɗalibai na ciki.
Ƴan uwanmu ɗalibai na cikin gida ko na majalisa.
Magana suna raina sana'a.
Suna raina sana'a.
Wani lokaci zaka ga mutum baya aikin komai.
Baya aikin komai.
Amma kuma aka nuna masa wata 'yar sana'a.
Eh, ka nuna masa 'yar sana'a da ya samu abinci sai ya raina ta. Ya fi ƙarfin haka. Musamman mutanenmu na Bauchi. Ana raina sana'a. Alhalin sana'a in dai halal ce, ko ɗiban kashi ne je ka yi. Ka san dai ɗiban kashi ka je ka zubar a biya ka halal ne? Wala je ka ɗiba. Ka je ka ɗiba, yafi ka je ka yi kwaram ko raraka. Ka je ka ɗauki fatanya ko magirbinka, ka yi ƙodugo ka wuni a biya ka, ya fi mutunci ka je kana raraka gidan 'yan siyasa. Domin Manzon Allah ce, wanda yake roƙon mutane ran tashin kiyama zai tashi babu komai a fiskarsa, kamar ya cinye naman fiskarsa ne roƙon da yake. Haka mutumin kirki baya roƙo, baya roƙo. Sai ya zama dole, sai ya zama dole. Ya zama iza ataka ma la budda fa qul lahu marhaban. Wato unavoidable situation. To wannan shi na kai roƙo, ko ma ne roƙa maka. Amma dan sun mai da shi roƙo sana'a ne, raraka. Haka ɗalibanmu ku ji tsoron Allah. Ku nemi sana'a ta yi, banda raraka, banda kwaram, banda yawo gidan 'yan siyasa, banda yawo gidajen masu kuɗi. Babu, yana zo da mutunci. Yawwa. Kar ka yadda da wannan. Yawwa. Na'am. A gurguje ta, alaikum salam.
Malam, Allah ya ma albarka.
Amin, amin.
Sama da shekara kusan 27.
Sama da shekara 27.
Kana mana bayanin cewa ku nemi sana'a.
Ina ce ku nemi sana'a.
Ni faci nake.
Faci kake na keke.
A faci na
Wato mecanizer kenan ko?
Eh. A faci na sauke farali.
Eh. Da faci kaje haji.
Eh.
To ka gani?
Wallahi malam, wannan maganan ka.
Eh, magana.
Yana da ƙarfafa ƙarfin gwiwa riƙe sana'a.
Riƙe sana'a, to alhamdulillah.
Allah ya saka.
Kaga faci ba, ka san faci na taya dai. Kai baƙi ƙiri baƙi turub kana dukan taya kana komai. Da haka har yayi gida ya iyalai tafi aikin haji. Sai sa sana'a kar ka raina. Allah ne mai azurtawa. Akan kowace sana'an Allah so kai arziki, za ka yi arziki. Kan kowace ce. Zaɓe Allah yake. Sai ga cikin wannan sana'a ka ga wannan ya yi fice. Akan wacce sana'a wani ya yi fice. Wani haka Allah yake raba arzikinsa. Yawwa. Yabsutu rizqa liman yasha. Yawwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Yawwa. Saboda haka nan gaskiya ku daina raina sana'a. Na'am. Wa alaikum salam, Malam Yusuf.
Game da masu waɗanda suka ɗauko maganar da kake akan zuga.
Zuga shugaban talakawa.
Idan muka koma baya a kwanaki.
Idan muka koma baya a kwanaki.
Lokacin da Hamas ta kai hari.
Lokacin da hari ta kai hari Isra'ila, ga shi har yanzu ana kashe su. An kashe shugaban su ma Haniya, wanda na muku bayani cewa yayi babban gida a Qatar ya zauna, shi aka kashe a Iran. Da mu yi magana kan wannan ma. Ya kai aka kashe shi a Iran, ba kashe shi a Qatar ba, me yasa? Shine shugaban ɓangaren siyasa na Hamas, wanda suka kai hari ma Isra'ila. Yana da ƙaton gida da kamfanoni a abin. Kwanan aka kashe shi a Iran. Da mu zo mu yi magana.
Kuma ba ta da ƙarfin makaman da za ta tsare mutanenta kuma.
To amma lokacin malaman Najeriya ba su yi ta haushi a kaina ba da zagi da komai, har aka ce ina goyon bayan Isra'ila. A lokacin na yi bayani na ce ba daidai ba ne abin da Hamas suka yi. Ba ku yi tanadin makami ba. Ba ku da makami, ku kai hari ma wanda ya fi ƙarfinku. Musulunci ya hana wannan. In za ka yaƙi zalunci, sai ka san za ka iya, ka yi tanadi aƙalla da kai da azzalumin tanadin ku ya zama daidai, amma in son samu ne ma naka yafi nasa. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Allah ce kuma su tattali. To lokacin Hamas ba su da komai. Da suka kai hari na ce a'a, sai aka zo aka ce ai Malam Idris Bayahude ne, yanzu yana goyon bayan Isra'ila, wai abin da Hamas suka yi ba daidai ba ne, ai yana kashe gwiwar ƴan uwansa musulmi. Suka dinga haushin su. Suna ta yabon Hamas, ai ta kashe mutum 1,500, ai ta taɓa yin abin da ba yi ba. To a maimakon 1,500 yanzu an kashe mutum kusan an toshi 40,000. Ƙarshe ga shugabansu an je an kashe shi. To wa ci riba wannan yaƙin? Ai yanzu kaga wannan malaman sun yi shiru, sun yi shiru. Ba mai magana. Amma da lokacin ni kaɗai ne a Najeriya. Suna ta caccaka. Ai Bayahude ne, ai Bayahude ne. Kaji Isra'ila yake goyon baya. Wai abin da Hamas ta yi ma ba daidai ba ne. To ga daidan nan. Kenan nan yana nuna maka maganan da na faɗa shine cewa ana yaƙan azzalumai ne in kana da ƙarfi. In baka da ƙarfi da muguwar rawa, gwamma ƙin tashi. Sai yasa ko zanga-zanga kun taɓa jin na kira ai tun da na fara da'awa nan?
Akwai lokacin da kusan Bauchi ne ta taru a nan ƙofar gidana, ana jira in ba da umarni. Lokacin ana faɗa da suwa da sayawa. Lokacin da na fito, na dawo daga Jos nema, me na ce muku? Kowa ya watse, kowa ya tafi gidansa. Wasu suka tafi suna zagi, wasu suka fito, "Malam, fito mana da makami, kai muke jira mu tafi operation." Na ce musu, ai ban tanada ba. Dan nawa da na tanada na kariyan kai ne, kuma yana da license ɗinsa. Dan nawa ne dan ba ku je ku abin nan. Eh? Lokacin ko garu security ma ba mu establish ɗinta ba ma. Kaga kenan duk wanda ya siffanta ni da cewa ni ɗan ta'adda ne ko ina zuga mutane, wallahi azzalumi ne. Bai san da'awa na ba, bai san me nake kira ba, kawai tsagera ne wanda ya fito rana tsaka kawai yake so ci mu mutunci. Kai, wallahi gwamnati ta fi ku sanin haka. Jami'an tsaro sun fi ku sanin ni waye. Ka gaya mu tun da na fara da'awa nan, wanda rikicin da aka tashi a Bauchi nan, an yi rikici na addini kala kala, aƙalla ya kai sau nawa? Aƙalla ku faɗa, ya kai sau nawa? Sau biyar ko? Wane ne ni na tabbata da shi a biyar ɗin? Rikicin addini aka yi nan cikin Bauchi, aka kashe rayuka biyar, wane ne ni na ta da shi? In ya tashi ma wa ake magana, je gidan rediyo ya magana kwantar? Ina ciki. Amma yau ga wasu 'yan iska can suna cewa wai muna zuga talakawa su yi bore. Ne yasa ai dare na bacin ce da mu zuga ɗin. Kai abin da za ka yi. Ai raddi nake mai ce za mu zuga. Wani wawa can bai san me ake ciki ba, bai san yanayin da muke ciki ba, ya zo yana tsoma baki da wani warin bakinsa. Ka zo ka karanci wannan da'awan, ka san wani gwagwarmaya muke shi tun ba a haife ka ba. Tun ba a haife ka ba ake wannan da'awar. Kuma ga ta nan daram har yanzu karuwa ma take. Insha Allah ma na jin ɗaukakar ta ma sai bayan mun mutu. Wallahi Albani ɗaukakan da'awar sai bayan da ya mutu. Kuma ina sa ran wannan da'awar za ta ɗaukaka ne bayan na mutu. Lokacin mutane za su gano gaskiyanta. Lokacin waɗannan 'yan shufan bakinsu ya mutu ko su ma sun mutu. Allah ya sauwaka. Mu mun san gwagwarmayar da muka sha, ko mun san abin da muke fuskanta. Ba muna yi haka ne kawai ba ne. Allah ya sauwaka. To, a gurguje time. Wato ba gama ba ko ka gama ko ka gama? To saƙon kenan. Nan wai ya faɗa ne ku sani cewa ba muna zuga mutane haka kawai ba ne. A'a. Ai Hamas ƙungiya ne, tana da makami. Amma na ce abin da suka yi ba daidai ba ne. Saboda me? Na san makamin su an kasa na Isra'ila dubu ba su da ɗaya. Kai, makamin Isra'ila ma na Amerika ne. Duk wanda yake faɗa da Isra'ila, da Amerika yake, da Ingila yake. Kar ka ɗauka da Isra'ila kake. Wala da ƙasashen Turawa kake. Su suka kafa ta, suke kare, suke bata komai. Yanzu ɗin nan kwanan nan da aka kashe Ismaila Haniya a Iran, kuma Isra'ila ta kashe shi. Nan take Amerika ta turo jirgin yaƙi da mayaƙa zuwa Gulf, zuwa Gabas ta Tsakiya, saboda sun san akwai abin da zai taso. In ya taso kuma kan Isra'ila ne, to ta zo ta kare Isra'ila ne. Wani tsaban munafurci da saba yi Amerika da ƙasashen Turawa, sai ta je ta samu Abdallah na Jordan, aka tura shi ya je bi Iran su Saudi Arabia ya ba su baki su yi haƙuri, kuma haka ake. Isra'ila ta yi kisa, sai a sallah Abdallah na Jordan ya je ya ba 'yan uwansa musulmi haƙuri, kar a yi komai. Kuma Amerika ta turo makami na barazana, kuma suna tsoronta. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu aka jirgin ta yaƙi yana nan. In an ba su haƙuri sun ƙi, to su fito. Su fito. Abdallah na Jordan har Iran ya tafi. Yana ba gwamnatin Iran haƙuri kar ta yi wani abu, a sassauta. Haka suke. Ha! Wa bai san waɗannan mutane? Duk wanda yake yaƙi da Isra'ila, wala yana yaƙi ne da Amerika. Kai, Amerika ma ta faɗa suka ce Isra'ila wani ɓangare ne na ƙasarta. Ƙasarta ne ma. Su kafa ta. Kaga ya kamata mu san me muke. Hamas, na'am, bismillah malam. Alaikum assalam. Amin, amin, amin ya Allah. Amin, amin. Amin ya Allah, amin. Amin. Kai baƙon ziyara, daga ina kake? Maiduguri, garin Shehu. Na'am, sannu da zuwa, ahlan wa sahlan, na'am.
Malam, maganar da kake cewa da'awarka ta ci gaba.
Da'awa ta ci gaba, eh.
Wallahi tun da aka yi kadiyar iyaka na
Tun da aka yi kadiyar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Wallahi da wannan 1000% ta ƙara ci gaba.
1000% ta ƙara ci gaba. Ba ma 100% ba. To alhamdulillah, haka ne. Wani ma haka ya faɗa. Wala ta ci gaba sau 1000. Ba ma 100% ba.
Wallahi malam, da ba a san ka ba kashi 100, yanzu malam ƙara yaɗuwa kai.
Ƙara yaɗuwa da'awar ta yi. To alhamdulillah.
Malam, akwai matasa da yawa da suka ɗau alwashi.
Akwai matasa da yawa suka ɗauki alwashi.
Wanda suka ce za su yi da'awa irin naka.
Za su yi da'awa irin tawa.
Yawwa, to yanzu ka ba da shawara ka ce a riƙe sana'a.
A riƙe sana'a, yawwa.
Na biyu, eh.
Malam, su kasance masu juriya.
Masu juriya. Gaskiya ne.
An kai mutum kurkuku sau ɗaya.
An kai mutum kurkuku sau ɗaya, ya zo ya ci tsoro ya bar magana, yana raki. Yawa, malam ya ɗan Maiduguri. To kai kana Maiduguri, a kai ka san da wannan? Ai mu kan mu ya kamata mu haka labari. Kai mai dawa da ake tsammani da masa bulala 1000, a maka bulala ɗaya kuma ka kauce a guje. Ga magabata sun mutu a kurkuku, kai sau ɗaya, sau ɗaya ka koma gidan rasar jarima. Sau ɗaya, sau ɗaya. A ga wanda ya isa na ɗan Maiduguri, ɗan Maiduguri ya isar. Kun san in ni ne wannan babin an rufe shi. A ne ni ne, yawa, ni ne wannan babin an rufe shi. To ɗan Maiduguri ne zai isar da shi. A yi Maiduguri ba sun san abin da yake faruwa. Allah ya taimake mu, Allah ya saka, Allah ya biya. To can baya, na'am, to a gurguje. Alaikum assalam. Dama yawan ce mu da mu dan gota kaɗan, da mu kai kaman ƙarfe 1.